Ina za mu tashi ko ba a riƙe ba? Ina zaton qala Ibn Abbas radiyallahu anhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna ci gaba da karatunmu a cikin Kitabu Shifa na Alqadi Iyad, albabul awwal fi thana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azima qadrihi ladaihi. Muna fasalinsa na farko, ina zaton za mu tashi a faɗin sa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma huwa rahmatun lil mu'minina wal kafirin idh ufu mimma asaba ghayrahum min al umam al mukaththiba. To mun dan yi magana akan wannan. Wa hukiya anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala li Jibril alaihi salam: hal asabaka min hadhihi ar-rahmati shay'un? Qala na'am, kuntu akhsha al-aqibata fa amintu li thana'i Allah azza wa jalla alayya biqawlihi fi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Yace an ruwaita, dama galiban dai mun sani idan malamai musamman masanan hadisi idan suka ruwaici magana da sigatul bina'i lil majhul, to ɗaya daga cikin asalib ne na tamridin a wannan riwaya, ko mu ce talyin, saboda ana magana a cikin abin da ya shafi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annan nabiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Jibril alaihi salam: hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un? Shin wannan Rahman da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma muka ce al'alamun su ne dukkan halittan Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya tambayi mala'ika Jibrilu, shin wani abu daga wannan Rahman ya shafe ka, ka sami wani abu na wannan rahmar kasancewa ta rahmatan lil alamin? Sai mala'ika Jibrilu ya ce na'am, eh haka ne. Yace kuntu akhshal aqiba, ya ce duk da ina mala'ika na kasance ina tsoron makoma, ina tsoron ya ƙarshe na. Duk mutumin da kaga baya ya amince daga ƙarshensa, mutumin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa alƙawarin aljanna, yake gaya musu ya gansu cikin aljanna ko su ƴan aljanna ne, amma wannan bai taɓa sanyawa sun rage ƙoƙarinsu ko himmansu ko sun cire tsoron aƙiba a cikin zukatansu. Saboda haka daga cikin alamun imani shine adamul amni min makrillah, wato ramshin amincewa makrullahi subhanahu wa ta'ala. Idan ba nassi ne ya zo ya ce maka wannan amin ne daga makrullahi ba, ko a'a, kamar yadda muka sani idan mutum annabi ne ko a'a mala'ika, watan ba cikin mutane ba, waɗannan duka amintattu ne. To amma mala'ika Jibrilu alaihi salam ya kasance yana tsoro saboda abin da ya faru da shaitan alaihi la'anatullah. Shaitan ya kasance yana cikin su, tare suke ibada, mafi ilimin su, amma kuma a ƙarshe ga abin da ya faru da shi. To tunda abin da ya faru da shaitan ya faru da shi, ya ce sai shi ma ya riƙa tsoron menene makoma, me zai faru da shi, kada shi ma ya sami salb, kada shi ma ya sami zamewan kafa. Ya ce to amma sai na sami aminci saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, a zi quwwatin, a cikin sifan mala'ika Jibril alaihi salam, inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Wato kiran shi da ya amin ɗin nan, tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi amintacce, to ya nuna cewa shi amintacce ne daga salb, ba zai taɓa faruwa da shi ba. To daga nan ya sami aminci, ya san cewan shi a abin da ya faru da shaitan a shaitanur rajim ba zai faru da shi ba. Wannan akwai bambanci wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci a fahimta. Akwai bambanci tsakanin bushara ta aminci daga Allah subhanahu wa ta'ala ga mu'ayyan da bushara ta aminci daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ga mu'ayyan, da bushara ta aminci daga wani sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Allah gaba ɗaya duk busharan da za su yi, malamai suka ce yana nan a matsayin husnul raja ne, yana nan a matsayin kyakkyawan fata ne daga Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana so A ɗauki busharansa ga mu'ayyan a matsayin magana akan halarsa, domin su salihai galiban galiban waɗanda Allah subhanahu wataala ke wa masu kashafin sariran mutane, to Allah subhanahu wataala yana masu kashafin waƙi'insa ne, waƙi'insa ne, watan yanzunsa. Saboda haka shi kuma bawa wani abu zai iya faruwa da shi ya canza, ma nan sakh min ayatin aw nunsiha, wani abu zai iya faruwa da shi ya canza daga wannan waƙe. Saboda haka duk abin da ka ji na aminci, duk abin da ka ji na albishir, duk abin da ka ji, to ya kamata ya zama kar ya rage tsoronka daga aqiba a wajen Allah subhanahu wataala, kar ya wato rage himmanka cikin ibada da himmanka cikin neman kusanci da Allah, watan kada dai ya sanya maka amincewa daga makrullah, ba amincewa daga makrullah subhanahu wataala. Wa ruya an Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq fi qawlihi ta'ala fa salamun laka min ashabil yamin. An ruwaita daga Ja'far as-Sadiq, Allah ya kara masa aminci, a faɗin Allah subhanahu wataala fa salamun laka min ashabil yamin, ay bika, watan wannan laka din da aka ce aminci ya tabbata gare ka ga ma'abuta dama, watan mu'minai kenan waɗanda ake ba su littafin su a dama. A Sayyidina Ja'far Sadiq ya ce a'a, ai ana nufin laka ɗin nan da yake dama kamar yadda muka sani huruful jarri suna zuwa su shiga cikin juna, wasu na zuwa a wajen wasu. Saboda haka abin da ake nufi fasalamun bika ne, watan duka wanda suka sami aminci to sun sami aminci ne da kai ya Rasulullah, albarkacinka ne, saboda kai ne suka sami aminci suka zama ma'abuta dama. Innama waqa'at salamatuhum min ajli karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ai salamar su, amincin su ta faru ne saboda karamar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A dalilin haka ne suka zama amintattu. Wa qala Allah ta'ala Allahu nuru samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah shine hasken sammai da ƙasai. Wato a nan Allahu nuru samawati wal ardi, ayan suratul nur sananniya. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha'u wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Wato wannan ayan ta ƙunshi magana da yawa ƙwarai, ta ƙunshi wato Allah subhanahu wataala ya kira kanshi hasken sammai da ƙasai. Kamar yadda muka sani, malamai suka ce haske, abinda haske yake nufi shine samuwa, shine samuwa. Domin ko da wasu fassara suka ce nuru ana nufin munawwiru as-samawati wal ard, amma abinda ake nufi da haske kawai a hakika shine samuwa. To dan ka lura, haske shine dalilin riskan samuwa, ko haske shine dalilin riskan samuwa. Shi kuma duhu a hakikansa babu ne, duhu hakikansa babu ne, rashi ne ya zama duhu, ko rasarwa, babu shine duhu. Amma kuma abin mamaki, idan Allah subhanahu wataala ya so sai ya sa wannan duhun, wannan babun ya zama shine abin da ya fi tsoratar da ɗan adam, babu. To Allah subhanahu wataala ya kira kansa shine hasken sammai da ƙasai gaba ɗaya. To nan wajen akwai ma'anona da dama wanda bayi za su iya riska. To amma abin da ake ishara zuwa gare shi shine wannan nurun ala nur da aka faɗa a cikin aya. Allah subhanahu wataala ya kira kansa haske a cikin Alƙur'ani kamar wannan ayan Allahu nuru samawati wal ard. Ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haske ƙarara a cikin Alƙur'ani. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitab, nurun wa kitabun mubin. Ko kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ma Allah ya kira shi haske. Allah abuwa biyar ya kira Alƙur'ani haske.
Ya kira Allah subhanahu wataala haske, ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haske, ya kira alqur'ani haske, ya kira musulunci haske, sannan kuma sauran haske alhissi wanda yake wannan su waɗannan duka haske ne na ainihin ma'anan haske. Ko a menene? Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, musulunci min az-zulumati ila an-nur. A can kuma qad ja'akum burhanun min rabbikum wa arsalna ilaykum nuran mubina, ko anzalna nuran mubina. Kaga wa anzalna ilaykum nuran mubina, kaga alqur'ani mai girma. To haka dai Allah subhanahu wataala nan, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Allahu nuru samawati wal ard. Allah subhanahu wataala shine hasken sammai da ƙasai. Ya ba da misali da wannan hasken nashi subhanahu wataala, wanda kamar yadda muka ce shine abin da yake nufi kawai shine abin da yake mai da babu samamme. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة. Malaman balaga suna kiran wannan abin at-tashbihu tamthili, watan wannan majmu'an ake magana gaba ɗaya a matsayin shine hasken Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai maganganu da yawa ƙarƙashin ayan. Qala Ka'bul Ahbar wa Ibn Jubair: المراد بالنور الثاني نور على نور، مثل نوره، الله نور السماوات والأرض، مثل نوره النور الثاني، koko nurun ala nur, النور الثاني, wanda yawanci malaman ishara suna amfani da shi a matsayin suna ce mashi nurul qamar, shi a nurul thani. Suna kiran annurul awwal nurul shamsi. To haka. To shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inji Ka'bul Ahbar, yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ake nufi da wannan mathalu nurihi din cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a mathalu nurihi, ai kwatankwacin hasken Allah subhanahu wa ta'ala, ai nuru Muhammadin, watan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Sahal ibn Abdullah: al-ma'na Allahu hadi ahli samawati wal ard. Thumma qala mathalu nuri Muhammadin, watan hasken da ake misaltawa a cikin wannan hasken annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma ko da an ce hasken annabi ne, damir dai dole zai koma zuwa ga abin da aka ambata ne. A nan abin da aka ambata shine Allah subhanahu wataala. To amma hasken Allah subhanahu wataala shine hasken annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah subhanahu wataala ba zai risku ba. Abin da duk za a iya riska, duk abin da babu zai iya riska, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kololuwan abin da za a iya riska. Saboda haka dai a duk yanda aka fahimta ma'anan zai zama haka. Watan Allah subhanahu wataala yana shiryar da mutanen ma'abuta sammai, wanda suke sammai gaba ɗaya da wanda suke ƙasai. Shine ma'anan Allahu nuru samawati wal ard. Watan Allah mai shiryar da wanda suke sammai da ƙasai. Kamar yadda muka ce dama dai haske shine abin da yake shiryarwa zuwa ga samuwa daga babu. Kuma qala mathalu nuri Muhammadin, ai kwatankwacin a hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka sa a cikin baya, a cikin tsatson waɗanda suka zo ya zo ta tsatson su, kamishkatin sifatu hakaza. Watan almishkat irin ɗan tagan nan wanda ake ɗaura fitilla, wanda dattijai suke yi a cikin ɗaki, me ake kiranta? Wanda ba ta da ba window ba ne, ɗan wajen ajiyan abubuwa ko da ake yin sa a ɗaki, to shi ake ce ma mishkat. Magabata suna saka fitilla a wajen. To kuma aka saka fitilla a nan, saboda wannan iyakokan mishkat ɗin zai tare hasken fitillar, to wajen zai wani irin haske. In hasken ya yawa ma har zai ga haske ne amma baka ganin abin da ke cikin wajen. Ina fatan mun fahimta. Saboda tsananin haske har ya kai kuma baka gani.
Duk da kuma shi yake haska maka sauran wuraren abubuwan da kake gani. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka wannan mishkat ɗin shine dukkan utur na halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam samuwansa a ciki shine abin da ya haska wannan utur ɗin gaba ɗaya, ake riskan duk abin da ake riska. Wa arada bil misbahi, yace kuma abin da yake nufi da al misbah Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa shine zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wazujaja, ita kuma kwalbar da fitillan take ciki, yace shine sadrahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai ka annahu kawkabun durri lima fihi min al-imani wal hikma. Yace to wannan zuciyar na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan fassaran Sahal ibn Abdullah ne at-Tustari. Yace kaman wani tauraro ne mai walƙiya saboda abin da yake ciki na imani da hikma. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. Wato min shajaratin mubaraka, in ka so ka fahimta akan cewan wannan shajara din ita ce ita dai shajaran zaitunan da ake nufi, watan mai ne da ake cira daga wata itaciya mai albarka. Wannan zahirinsa kenan. In ka fahimta akan cewa a'a, wannan shajara ce ta alwadil muqaddas, watan inda anasa min janibi turi naran ko inda Annabi Musa alaihi salam ya je yayi munajati a ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je yayi munajati a fauka sab'i samawat. To duk dai abin da mutum ya fahimta a ma'anan zai iya ɗauka. Wacce take mai albarka, to yace a nan amma ana nufin min nuri Ibrahim, watan shajaratul mubaraka anan itaciya mai albarka a fassaran Sahal ibn Abdullah yace shine hasken Annabi Ibrahim alaihi salam. In ka so kuma kace wancan shajara din ce ta munajati, ta ganawa da Allah subhanahu wataala, daidai ne. In ka ce a shajaran zaitunan ne, wato itaciyan zaituna wanda ake ciran wannan man, wato wanda ake amfani da shi wajen tada fitillan, ake amfani da shi wajen kunna wannan fitillan, zait ɗin da ake amfani da shi. Wa duriba al-mathalu bi-shajarati al-mubaraka wa qawluhu yakadu zaituha yudhi, wato shi man wannan zaituna ɗin yana gabda ya haskaka shi da kansa shi kadai saboda haskensa. Ka san wato abin da ake nufi a nan wajen, a wallahu alam, ko daga cikin ma'anonin, kowane haske, kowane haske, kowane mai shiriya dole sai abubuwa guda biyu sun haɗu sannan shiriyansa zai isar da abin da ake so. Shine sai jasaduhu turabi da ruhuhu al-amri alladhi min amri Allah, sai sun haɗu sannan za a samu. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka ce yakadu zaituha yudhi'u, wato shi haskensa yana kuma ka san kada a wajen Allah subhanahu wataala ba dole yana nufin bai yi ba. To haskensa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gabda kaman zai isar da shiriya, zai samar da abin da ake nema, ko da wancan arruhul ma'anawi, arruhul amri din bai shafe shi ba. Wato wannan aljasar turabi din shi kadai ya isa ya shiryar, ko bai tare ko yana gabda ko kaman zai shiryar, ko da bai haɗu da wancan arruh al'amri din ba. Shine ya kadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar, ko da wancan hasken bai haɗu da shi ba, to shi kadai ma zai iya shiryawa. Wanda kuma saɓanin sa sallallahu alaihi wasallama, jasad turabi na kowa ƙasa ne. Ai takadu nubuwati Muhammad, shi yasa aka ce nurun ala nur. Saboda haka sai aka ɗauke tasrifinka daga tunanin jasadu turabi din turabi ne, a shi ma haske ne. Nurun allazi ja'a min Allahi ala nurin, shine nurul jasadi turabi din. Saboda haka da hasken wannan da ya zo, to balle kuma idan sun haɗu din, ya kadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar, to balle kuma masatu nur din. Nar, nur duk ma'ana ɗaya ake nufi da su a nan wajen, ana nufin dai hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Ai takadu nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tabinu linnasi qabla kalamihi. Kai ka ce annabcinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama za ta bayyana ma mutane tun kafin ya buɗe baki ya kira da annabta. Watan ma'anonan annabtan sun gama cika a cikinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka hadha zai wa qad qila fil ayati ghayru hadha wallahu alam. Yace kuma an fassara wannan ayan da maganganu da dama saboda ta ƙunshi magana mai yawa kamar yadda muka faɗi a wannan ayan mai girma. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. وقد سماه الله تعالى في القرآن في غير هذه الموضع نورا وسراجا منيرا، فقال تعالى: جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Ko a ayan da muka kaddamar, waton haske ya zo maku daga Allah subhanahu wata'ala da littafi mai bayyanawa. Haske shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, littafi kuma mai bayyana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa mana, kana khuluquhul Qur'an, wanda yake kamar yadda malamai suke cewa, suka ce manufan Allah subhanahu wata'ala da halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma Alqur'ani kamar manual ne. Allah subhanahu wata'ala kamar da ya halicci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al-insanul kamil, mafi kamalan halitta, sai ya haɗa kuma da manual Alƙur'ani mai girma, cewan ga yanda za a fahimci ladubban manufan Allah da halittan bayi a cikin wannan littafin. Nurun, hasken Allah subhanahu wataala, wa kitabun mubin, da littafi mai bayyana ma'anonan wannan hasken da kuma abin da Allah subhanahu wataala yake nufi. Shi yasa malamai wanda Allah ya shiryar zuwa ga riskan haƙa'iq suke cewa gaba ɗaya manufan Allah subhanahu wataala da bayi shine girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko girmama lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah yake nufi da halitta kenan. Domin in ka lura, biyayya, imani, duk abubuwan da za su biyo baya suna ƙarƙashin girmama lamari ne. Ko duk wani abu, har imani da komai da komai, suna ƙarƙashin girmama lamarin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala ta'ala: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Nan kuma ga yanan wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ya aiko shi shahidan, wato mai shaida. Shaida a nan yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana shaida akan mu'minai a nan duniyansu, kuma yana shaida a kansu a lahiransu. Shaidansa ga mu'minai a duniya sallallahu alaihi wa sallam, ko da ya san laifinsu, in ya tashi shaida sai ya masu shaida da saɓanin laifin, saboda rahma. Ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wata rana wani ya zo ya sha giya, aka zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya bige shi, wannan ya haure shi, wannan sai wani ya zage shi, ya ce kai wannan tir da kai, so nawa za a yi ta kawo ka kullum wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kayi laifi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma ni kuma ban san komai a kansa ba, sai cewa masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mu'minai kenan a duniya. Sannan kuma shaidan sa, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakunu rasulu alaikum shahida. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi mai shaida ga dukkan halittan Allah subhanahu wataala, musamman mu'minai ranar tashin kiyama. Wa mubashiran, an kaddamar da mubashir kamar yadda muka sani, wa nadhiran, saboda rahamar Allah subhanahu wataala da ta rinjaye a fushin Allah. Wa da'iyan ila Allah bi iznihi, kuma kana kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Wannan shine bambancin kira na wanda yake da izinin kira da kira na wanda baya da izinin kira. Dan Allah subhanahu wataala ya mu bawa izini na kira zuwa ga Allah, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran, kuma sai ya yassare masa zukata su zama suna amsan wannan kiran. Allahu alam, an ce akwai wani waliyi a yana karantar da bayan Allah, in ya fito zai yi khutba ko zai yi jawabi, da ya yi gyaran murya. Wannan yana cikin kuma abin da mutane da yawa ba su fahimta, masu wa'azi da sauransu, sai su ɗauka, sai su rasa dalilin da wani wanda suke ganin ƙila in sanin ayoyi ne da hadisai da maganganun malamai kila ma sun fi shi, amma sai ga Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙabuli, ya sa karɓuwa, in ya kira sai kiran ya shiga zukatan mutane, ya shiryar da mutane. Akwai bawan Allah da kwanan nan ya rasu a ƙasan Kogi. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka musulunta a hannunsa, amma ko risala ba na jitan ya iya karantawa. Amma mutanen da suka musulunta a hannunsa a dalilinsa, Allah kaɗai ya san adadinsu. To haka za ka ga irin waɗannan mutanen saboda shiriya da ke tare da zuciyarsu da kuma izinin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi masu a cikin wannan kiran zuwa gare shi. Wancan bawan Allah in ya fito da ya yi gyaran murya, sai masu saurara a fara su shiga hali, a fara kuka, ana siya, ana balle kuma in ya fara magana. Wata rana ɗansa aka ce ko jikansa ya ce ka, ya ce baba, ni fa wannan abin da kake yi mamaki, ni fa duk abubuwan da kake faɗin nan ni ma duk na sani fa. Zan ma iya yin fiye da naka. Wata rana sai ya yi kaman baya da lafiya. Fa nazara nazratan fin nujum ɗin nan. Sai ya ce yau da Allah ka fita kai ka karantar, kai karatu maimako na. Ya fita ya ta karatu, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, mutane suna zaune jugum suna kallon shi, ba wani shauƙi, ba zauƙi. Da aka tashi ya je wajen babansa ko kakansa ya ce to yaya karatu, an samu an yi karatu? Ya ce wallahi an yi, ce amma almajiranka kama a ce ‘yan baƙin ciki ne. Ya ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce to na zauna ina ta karatu, ba abin da ban faɗi ba, ayoyi da hadisai da duk abin da kake faɗi da wanda baka faɗi ba da misalai, amma ba wani irin alaman tasirin. Ya ce to abin da ya sa kai yana fitowa daga harshen ka ne, ni kuma yana fitowa daga zuciya na ne. To abin da ya fito daga zuciya kuma sai Allah subhanahu wataala ya masa wuri a cikin zukata, amma abin da yake fitowa daga harshe baya wuce fatun kunne. Wannan muhimmiyar magana ce, muhimmiyar magana ce, tana cikin a tsaman da muke ciki yanzu. A ilimi ya tashi daga aiki, ya tashi daga halaye, ya koma halshe. Malami zai ma mutane kowane irin wa'azi, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana ƙarya, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana cuta, zai kawo dukkan hadisai, zai kawo duk maganganun malamai akan hadisan, amma ba zai hana yana cikin maganan yayi ƙarya ba, ko yana gama jawabin ya cuci wani ba. Saboda haka sai ya zama wannan jawabin da yake yi iyakansa fatan kunnin masu saurara, baya wucewa. Saboda haka an yi ifragin malanta daga ainihin ma'ananta, an yi ifragin da'awa. Shi yasa kuma sai ga ana ta kiran, kiran bai tasiri ba. Ko haka nan ne shin bayan Allah suke kira? Yanzu haka akwai wani bawan Allah da na san shi, in ka gan shi ma irin rubba ash'asa akbara zitin raini madfu'in bil abwabi ɗin nan ne, ila in ka gan shi a bakin ƙofa ma sai ka ture shi, ka hana shi shiga. Yana ƙasan Kamaru, Waɗanda a lokaci ɗaya sai da ya shigar da mutane 10,000 musulunci a lokaci ɗaya, a tsayuwa ɗaya, a rana ɗaya. To kuma ire-iren waɗannan mun haɗu da shi kwanan nan a Mauritania, na tambaye shi labari, ya ce ai ko kwanan nan wasu, ina jin ya faɗi wani adadi kamar 3,000 sun karɓi musulunci. Kawai da dubbai ake shiga musulunci a hannunsa. Ba tsafi ba ne, a'a, izini ne, yana da izini ne na abin da yake yi. Wa da'iyan ilallahi bi iznihi. Idan bawa yana da izini, to sai ka ga ya sami karɓuwa. Shehinmu yana faɗin idza azina Allahu lil abdi bid da'wati ilaihi yassara lahu subulan najahi fihi. Idan Allah ya yi wa bawa izinin kira zuwa gare shi, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran da yake yi. Da ya faɗa, sai ya zama da wannan saƙon ya isa cikin zukata. Kuma kamar yadda na faɗi dai, a mafi yawan ɓama ɗinmu a wannan zamanin daga wannan matsalar ne. A wata rana an zo ana faɗawa Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, ana ba shi labarin halin musulmai da suka sami kansu a garin Jos na rigingimun addini. Sai ke ta mamaki, ya ce to amma me ya faru? Ya ce waɗannan fa waɗanda ake rigiman nan da su, shekara an ce wani rikici da aka, ina jin 2000 ko 1 ne ko cikin dai 2001 2 haka, a masallacin Idi wata ta zo za ta wuce, an hana ta wucewa, har ya kai ma ya zama fitina dai, ya zama yaƙi, ana sallan Idi. Sai ya ce mutanen nan fa shekara 50 da ya wuce, in wannan matar ƙila iyayenta da kakanninta, idan ta ji kiran sallah ba iƙama ba, in ta ji kiran sallah, duk inda take a kasuwa ko a hanya ko a ina ne da kaya akan ta, tsayawa za ta yi, tsayawa za ta yi a tsaye cak, saboda girmama kiran sallah. Sai an idar da kiran sallah a inda take sannan za ta ci gaba da tafiya. Sai yau kuma gashi mun sami kanmu ana sallan ma ba kiran sallah ba, mace za ta zo ta ratsa, ana ce mata sallah ake yi, ta ce sai ta wuce. Akwai wani abu da ya faru da masallatan nan har haka ya faru. Da ƙila amanar da kuke da shi, gaskiyan da kuke da shi, kyakkyawar mu'amalan da kuke da shi, kyautatawan da kuke da shi, haibar da kuke da shi, da sauran duka waɗannan su ne suka watse, sai kuka zama wala tanaza'u fatafshalu tadhhaba rihukum fa dhahabat rihuna. Sai kwarjini da ƙarfi na al'umman musulmi sai ya watse, sai ya zama kowa baya ganin musulmai da girma. Allah ya gyara mana. Da saboda haka har sai mun koma zuwa ga waɗannan usul, sannan abubuwan mu za su gyaru. Wa min hadha qawluhu ta'ala alam nashrah laka sadrak. Yace daga cikin wannan kuma a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alam nashrah laka sadrak, shin ba mu wanke zuciyanka mu a wato cire dukkan wani Allah subhanahu wa ta'ala daga cikinsa? A nan kamar yadda muka sani, ƙirji, a zuciya, ƙirji, duka ma'anansu ɗaya, amma ana amfani da zuciya, ƙalbu, ƙalbu a suna nan matakai ne. Akwai aqlu, akwai nafsu, akwai aqlu, akwai qalbu, akwai sirru, akwai alkhafiyu, akwai al'akhfa. To duka waɗannan matakan za a iya cewa abu ɗaya ne, amma cancanzawansu ne da matakan da suke kasancewa ake kiransu da waɗannan sunayen. Idan ta zama tana makamin har yanzu tana ɗan waigawa a zuwa ga wasu abubuwa, to shine ake kiranta qalbu. Amma idan ta zama wato tana makamin inshirahi, ta yanda ta sami cikakken nutsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wata rana aka ce kamar yanda Abu Nu'aym al-Asfahani Ya ruwaita a cikin Hilyatul Auliya, wasu mutane sun zo suna ambatan Allah, suna karatun Alkur'ani, suna kuka, suna shiga wani hali. Sayyidina Abubakar ya ce haka za kunna fa qasatil qulub. To idan qasatil qulubu, watan zukatan suka zama wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. To idan suka zama sun kai wannan, to shine za a kira su sadr kenan, sun sami inshirah din da ake so. Wato ya ce sharaha wasa'a, ya ce wato faɗaɗawa, mun faɗaɗa zuciyanka sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda ma'anan hadisin da ake ruwaita al-qudsi, ma wasi'ani ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalbu abdiyal mu'min. Saboda kaga sai abin da aka faɗaɗa, ko mun san dai an san faɗaɗawan ana nufin faɗaɗawa na ma'ana ne. Wal muradu bis sadri huna al qalbu. Yawwa, to abin da ake nufi da sadru a nan ya ce shine zuciya. To amma zuciya tana da wato sunaye mabambanta gwargwadon a halin da aka same ta. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma sharahahu bi nuril Islam. Wato Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi na yalwatawa, alam nashrah laka sadrak, ai an yalwata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kirjinsa ko zuciyansa da hasken musulunci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala Sahlun bi nurir risala. Sahal ibn Abdullah ya ce a'a, ana nufin an yalwata da hasken manzanci. To kowanne dai aka faɗa duka ɗaya ne. A wakala al-Hasan mala'ahu hukman wa ilma. Al-Hasan, al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce abin da ake nufi shine an cika shi da hikima da ilimi, ko da hukunci da ilimi, wato zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qila ma'anahu alam yutahhir qalbaka hatta la yaqbala alwaswas. Aka ce wasu kuma suka ce a'a, ma'anansa shin Allah subhanahu wa ta'ala shin ba mu tsarkake zuciyanka wannan abin da aka yi masa sallallahu alaihi wa sallam na operation. In ka lura, abin mamaki, abin mamaki yanda hadisin shaqqus sadri ya zo, kafin ɗan adam ya san lokaci zai yi da za a iya taɓa jikin mutum a buɗe, a yanka, a mayar, a ɗinki. Amma har kaifiyan yanda mala'ikun suka zo da irin tufafinsu da sauransu, har yanzu in za a yi operation a wannan yanayin ne har yanzu. Ko abubuwan suna da yawa. Ayatun nuri da muka ƙaddamar, ai ta gama sifanta maka hasken wannan da muke amfani da shi yanzu. Abin mamaki, hasken fitillu ko? Allahu nuru samawati wal ardi mathalu. Shi yasa aka ce akwai ma'anona dama daga cikin ma'anonan na mu'jizar abin da zai faru da ta faɗa wannan ayar, ta gama sifanta maka hasken fitilla. Mathalu nurihi ka mishkatin fiha misbah. Mishkat din a ainihi ai irin abin da fitilan nan ake sawa a cikin ne, wall bracket ko ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka. Ka ji wani abin mamaki, yuqadu min shajaratin mubaraka. Tun kafin ɗan adam ya san wani maganan yanda wuta yake haɗuwa daga wasu energies da suke iya haɗuwa su samar da wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yuqadu min shajaratin, kaman dai inda wutan yake haskawa daban, source ɗin wutan kuma energy ɗin shi kuma yana zuwa daga wani waje daban. Ko zaitunatin, ya ce kuma la sharqiyatin wala gharbiyya, la sharqiyatin wala gharbiyya. Hasken fitilla shi kadai ne hasken, domin hasken fitilu a wancan lokacin yana da ittija, kamar hasken torchlight yana da ittija, amma wannan hasken shi kadai ne hasken da ba za ka iya cewa ta gabas yake ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ba. Duk fa ba wannan a wannan lokacin. Na taɓa gaya mana, na gani a cikin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali yana maganan Bluetooth. Wallahi yana maganan shi ya gani Allah ya nuna masa ta hanyar kashafi, ya ga kwalabe, in aka haɗa wannan kwalban da wannan kwalban, sai duk abin da ke cikin wannan kwalban ya koma wannan kwalban. A cikin Ihya Ulumuddin, ran da na gani har na yanke wajen na tura wa 'yan uwa. Sai Allah ya ce ya ga wasu kwalabe, sai Allah, to kuma haka Allah yake haskawa bayi, kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai, ai kaga wannan ɗaiɗaiku ne waliyai Allah yake nuna masu dan abu ɗaiɗaiku. Su sahabbai kam duk abin da zai faru duka na technology ne, na ilimin zamani, na ko menene, a tsayuwa ɗaya sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu duka. Su kam waliyai suna ɗan samun kashafin ɗaya biyu, shi su ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsayuwa ɗaya duk abin da zai faru har tashin kiyama, ma taraka shay'an. Ko haka Abu Sa'id Al-Khudri ya faɗi a hadisin, ko ma taraka shay'an, afwan, waye ruwaita hadisin? Hadisin dai Bukhari da Muslim ne. Yakunu fi maqamihi dalika ila qiyamis sa'ati illa akhbarana ko haddathana bihi. Sahabbai da yawa sun ruwaita. Hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Kaga ba abin da ya bari. To saboda haka wasu kuma na ba faɗa mana ran nan, a ɗaya daga cikin masana, Ibn Arabi al-Hatimi, yana faɗin cewa da aka ce inna safinata la tajri alal yabisi, yace shi ya ga jirgin ruwa a ƙasa tana tafiya. A zamanin su ba abu mai yiwuwa bane a hankali. Aka ce ya za a yi jirgin ruwa ta tafiya a ƙasa? Yace shi ya gani, kuma zai iya zana ma mutane sifan da ya ganta. Sai ya zana wani abu da tayoyi guda huɗu, babban abu haka da tayoyi huɗu, kamar dai mota truck. Kai za ka ga abin ba wani abu ba yanzu, amma kar ka manta shekara 80 da suka wuce, 80, wannan muna magana shekara 800 ne, shekara 80 da suka wuce da aka zo da rediyo aka ji mutum na karatu, malamai suka yi fatawa har a garinmu na Zaria, manyan malaman garinmu sun yi fatawa cewan kar a yadda da shi a sa Alƙur'ani saboda aljani ne a ciki yake magana, dodo ne. Ƙasa da shekara 80, bai kai shekara 80 ba, aljani ne a ciki ke magana. Kar ka manta dalilin cewa telefon ya halatta a yi amfani da shi, wasu malamai suka kafirta Muhammad Abdu. Saboda kar ka ɗauki wannan abin ƙarami. To abin da aka samar kenan, balle abin da yake zai zo ɗaruruwan shekaru bayan nan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya tsarkake zuciyansa da wannan sawa'un hadisatu shakki sadri din ne da aka zo aka yi operation na zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam da dukkan ma'anonin operation da tafasil ɗinsa, surgery ko wanda sai da aka fara yi sannan sai muka san, oh, to ashe abincin da aka yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashe kaman surgery ne, amma surgery na ma'ana ba surgery na madda ba. Saboda haka raban shedan ne aka cire daga cikin zuciyansa, shine waswasi din, la yaqbal alwaswas. Dan haka ba ma wajen da waswasin zai shiga balle har ma ya samar da shi. Ina fatan mun fahimta. Ba ma wajen da wai mutane suna maganan wai an ce wai shedan baya haɗa hanya da Sayyidina Umar, suna cewa sannan kuma wai to ya za a ce haka, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shedan ya zo masa, ya kama shedan ya daure shi a sariya min sawaril masjidi, saboda haka wai shedan zai zo manzon Allah ma ba zai zo. Abin da basu gane ba, shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in shedan ma ya zo wajensa to ya koma tsarkakakke. Inda zai zo to ya musulunta. Na farko kenan. Na biyu kuma, ka duba isa irin tasa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kama shedan wanda yake wuta ne fa, iska ne, ya kama shi ya ɗaure a sariya, a ginshiki daga ginshiƙan masallaci. Wannan ƙadasa har ina akramakallah, wannan isa ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan kuma zuciyar ma ba ma za ta karɓi waswasin ba. Dama ka san wato akwai abin da yake zuwa wa ɗan adam, zai ya zo daga ransa, ana kiran abin hajis. Idan ya zo daga shaiɗan, ana kiran abin waswasi, abin da yake ɗan kawo ya ɗan sa maka kokonto kowane iri a zuciya, ya zo Ya ɗan shawwasha ka daga abin da kake yi, daga Allah, daga tarkizin himmanka cikin lamarin Allah. Shi yasa malamai suka ce abin da yake sa misali mutum yana sallah har ya manta adadin rakawo'in da ya yi, ko ƙabli ko ba'adi ta kama shi, fita ne daga tarkizi akan sallan nashi. Abin da ke kawo haka kuma waswasi ne ko hajisi ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai gashi an yi sallah ruba'iyya, yayi raka'a uku sallallahu alaihi wasallam, wan sarafa. Malamai suka ce a'a, shi ana kiran wannan abin sahu ne kawai saboda abin da kowa zai gane kenan. Amma baka ga su sahabbai saboda zurfinsu cikin idrakin ma'anonan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka yi sallar raka'a uku shikenan, aka yi sallama sai suka yi sallama kawai, sallar raka'a huɗu ta koma uku shikenan. Su ba wani maganan wai kaza ko kaza ba ne, kawai raka'a huɗu ne da yanzu uku, to ta koma uku shikenan. To amma menene ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Malamai suka ce istigraqi ne a cikin lazzan shuhudi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka sahwun ne fillahi, ba sahwun anillahi ba. Domin sahwin da yake samun dukkan mutane sahwun anillahi ne, to shi kuma sahwun ne fillahi. Wannan lazzan shuhudin na Allah subhanahu wata'ala har sai ya zama ashahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an adadin raka'at sallallahu alaihi wa sallam. To kuma kamar yadda hadisin Muwatta yake, ana la ansa walakin ansa au unassa li asunna, shi ma kuma yana da nashi ma'anan a hadis cikin ballagat ɗinsa. So ala kulli halin, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tsarkake zuciyan shi daga yoyuwan kusantan shaitan ko yoyuwan kusantan waswasi wanda yake zuwa daga shaitan. Allah ya kare mu. Wa wada'na anka wizrak, kuma muka sauke maka nauyin da wasu ya suka saba ɗauka. A wanda da ka ɗauka, da aka ce allazi an qada zahraka, watan da ka ɗauka da ya gajiyar da bayanka. Ba ana nufin ya aikata ba ne, ba ana nufin an qada ba ne. Lau tahammalta, dama Allah subhanahu wataala ya riga ya ɗauke abin da Allah ya ɗauke, kuma ai ba maganan kuma ya nauyayar ko. Kila ma salafa min dhanbika, yani kila nubu qabla nubuwa. To wannan wasu suka fassara da wannan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da zunubi. Ko da yake gaji sauri ya istidraki ya ce qabla nubuwa, amma qabla nubuwa akwai zunubi ne? Ai ba laifi qabla nubuwa ko? Kafin annabci ai ba laifi. A ita giya misali, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kusantan abin da Allah ya hana ba, la qabla nubuwati ballantana ba'daha. Amma misali nake yi, giya inda ba a haramta ta ba ai ruwa ce kamar sauran ruwa, ko kafin a haramta ta abin sha ne kamar sauran abin sha. Saboda in mutum ya sha kafin a haramta ba sunan yayi laifi, abin bai zama zambu ba. To kafin a haramta kenan, balle kuma kafin annabta. Saboda ba wani ma'ana a ce zunubi kafin annabta, ba wani abu da wannan ma'anan zunubi kafin annabta. Wani zunubi kuma? Allah ya gane da mu. Da yake shi ma Alqadi Iyad yana kawo kawai fassasarin mutane ne, ba yana nufin cewa abin da ya tsaya a kai ba ne. Wakila arada thiqla ayyamil jahiliya. A wasu ka ce ana nufin nauyin kwanakin jahiliya, saboda sallallahu alaihi wasallam tauɗinsa zuwa ga kwanakin musulunci. To wannan kwaɗayin da ƙosawan da son isowar risala ɗin, to sai ya zama kwanakin jahiliyan suna mashi nauyi, kamar kai dai yanzu a yi maka albishin ɗin wani babban bushara, yadda za ga dare da rana suna tsawo. To saboda Jiran hasken annabta, wannan kwanakin da yake yi kafin lokacin, yanda yake ganin rana ɗaya kamar shekara saboda ƙosawa da wannan kwanakin hasken don shiryan halitta. Wakila arada ma athqala zahrahu min risala hatta ballaghaha. Wasu kuma suka ce a'a, watan nauyin isar da saƙon Allah. Ko? A inna sanulqi alaika qawlan thaqilan, nauyin isar da wannan saƙon da Allah subhanahu ta'ala ya ɗaura masa sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Hakahu al-Mawardi was-Sullami wa qila asamnaka walaula dhalika la athqalat adh-dhunubu dhahraka. Hakahu Samarkandi. Yace wanda shine wani ma'anan kuma ya ce a'a, mun kiyaye ka, Allah ya maka isma, wanda da ba dun wannan isman ba, kamar dai walaula an sabbatnaka ko laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan, shay'an qalilan. To irin wannan asamnaka, mun Allah ya kiyaye ka, in ba dan kiyayewan Allah ba da kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan. Wallahu alam. Za mu haƙura haka nan, a mu bar abin da ya rage insha Allah zuwa ranar Asabar in Allah ya raya mu ya nuna mana. Za mu bar ɗan mintunan da suka rage don tambayoyi. Na'am. Na'am.
Hausa haka littafi na Hausa ta nuna an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam da haske, da kuma haskensa ne aka halicci sauran halitta. Shi da aka da yamma malamin tambaya haka ya ce a ba haka ba ne ba. To me abun nan din bayanin?
To akwai hadisi da aka ruwaita, wasu sun ce hadisin mawdu'i ne, ba ya da asali, amma mafi yawan malamai da suka kawo shi sun jingina shi zuwa Musannaf Abdulrazak. To wasu kuma sun ce sun same shi a cikin Aljuz'ul Mafqud na shi Musannaf Abdulrazak din, shine hadisin Awwaliyatun Nuril Muhammadi. To ta yi ishara zuwa gare shi. Wallahu a'lam. Na'am.
Wannan ba aiki.
A ba komai, ayi magana, ba komai, murya.
Alo, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Shi manufan wannan ba dan ji na ba ne.
Yawa, daga hadisan da suke bayani kan matsalolin hazu shaitan da malam ya magana a kai, na samu fahimta wacce take mustata, ma'ana miƙaƙƙiya fiye da wata fahimtar da nake da ita.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Abin da zan so malam ya daɗa ƙarawa shine daga cikin hadisan da suka yi magana akan matsaloli na hazu shaiɗan, akwai ɗaya daga ciki da ke bayanan fitar da hafzin da kuma komawarsa. Asan malam zai fahimci bayanan waɗanda su ne dalilan da suka yi samun shakku akan ko da waƙiyar hafzu shaiɗanin an yi ko ba a yi ba. Domin daga ciki akwai hadisan da duk kuma sun zo a Sahihul Bukhari da suke nuna bayan an cire hafzin ya sake komawa, an sake cirewa. To wannan kaiwa da komowar su ne suka sa mun shakku akan waƙiyar.
Eh, na'am. Na'am.
To kuma daga bayanan da na ji na ɗan samu nutsuwa, a kuma nake so malam ya daɗa ɗan yi min bayani akan wancan hadisin da ke magana akan komawar hafz.
Wato hadisi ba yana magana akan komawan hazzi ba ne, riwayoyin ne suka zo da yawa mabambanta. To don ƙoƙarin taufiƙin wasu malamai ga riwayoyin, sai suka ɗauke shi a matsayin kaman ba wanda ya ce ya koma. Kawai dai sai suka ce to abin ya faru ba sau ɗaya ba. An fahimta?
To cewan abu ya faru ba so ɗaya baya nufin ya dawo. Ina fatan an fahimta, baya nufin ya dawo. Misali, wannan kawai wanda zai fassara ne ko wanda bai fahimci hadisin ba zai fahimta a haka. Misali, a baka ganin walillahi almathalul a'la, kar ka manta dai in Allah subhanahu wataala tun farko Allah subhanahu wataala ya riga ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyayewansa. Sannan in Allah subhanahu wataala ya so da kun fa kun zai isman wanda zai yi isma daga halitta. Saboda haka baka ganin wannan kila daga cikin hikiman Allah ne na ya nuna mana marhaliya a cikin abubuwa, kila an cire abin da yake da alaka da kaza, daga baya aka zo aka cire abin da yake da alaka da kaza, haka abubuwan an cire su marhala marhala. Ina fatan an fahimta. Me yuyuwa ne wannan idan ya tabbata cewan a hadisatu shaqqi sadr din ya faru lokuta daban-daban. Idan kuma a'a daga riwaya ne ya faru haka aka zaci kamar sun faru lokuta daban-daban, a taƙaice dai ba cirewa ne ya dawo ba, ba malamin da ya ce hazu shaitan ya koma an ƙara cirewa, babu, ba cirewa ne ya dawo ba, illa dai riwayoyin hadisan sun zo suna nuna an yi su lokaci daban-daban. Yi lokaci daban-daban kuma zai yi wata hikima ce ta Allah subhanahu wataala dan a nuna kila an cire abu iri kaza a lokaci kaza. Daga baya misali a ashahwa albahimiyya, ashahwa albahimiyya, na san ka fahimci abin da nake nufi. Wato sha'awa, bari mu faɗi da Hausa inda kowa zai gane. Sha'awa za ta iya zama hazzi ce wanda za a iya cire ta, amma shin cire ta zai iya cire al'akhilal wahamiyya, irin tunane-tunane na sha'awa da nake nufi, sha'awa na jinsi shi nake nufi, sha'awa na namiji ga ɗaya jinsin ko ita mace ga ɗaya jinsin. Shin wannan zai cire kuma ahyila tunane-tunane na abubuwa mabambanta wanda suke ba dole su zama daidai ba? Ba ka ganin zai yiwu a cire wannan a wannan lokacin, a zo a cire wannan a wannan lokacin? Misali, inda su ɗin ne kamar ni da kai ne za a cire ma? Yana nufin an cire ya dawo? Ba su da alaka, illa nau'in abin da aka cire a wancan. Kila a lokacin da matashi yake shekara 16, abin da yake bukatan a cire masa kila shine wancan ashahwal bahimiya ɗin. Kila lokacin da yake shekara 35, abin da yake buƙata a cire masa shine waɗannan al'akhilal wahmiya ɗin. Kila lokacin da yake shekara 40, abin da yake bukatan a cire masa su ne alkudurat albashariya, ni, mu, namu, nawa da sauran irin waɗannan. Ko? To ashe kowanne marhala yana da irin abin da ake cirewa a wannan lokacin, wanda ɗan adam a wannan lokacin shine abin da yake damunsa, wancan ba matsalarsa ba ne. Ina fatan an fahimta. So wannan ma daga cikin ma'ana ne. Sannan mu tattara gaba ɗaya. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan an ce an zo an yi kaza an yi kaza, baya nufin fa akwai abin ne sai aka zo aka cire da. Wallahi koya mana kawai ake yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce hazzin shedan ma ya kusance shi, balle har a zo a cire, ko ya zama akwai lokacin da yake da lokacin da babu. Malaman da suke inkarin wannan hadisan sun ginu akan wannan ne. To amma abin da suke bukatan su fahimta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an faɗi waɗannan hadisan ne sun zo sun faru ne don koyar da bayi da wata hikima. Daga cikin hikiman ga yanan Halimatu Sadiya ta tsorata ta ɗauko shi ta dawo da shi da sauran makamantan wannan, don waɗannan hikimomin. Sannan kuma a ba su saƙo tun lokacin su san akwai wata irhasa, akwai wata ma'ana ta musamman da ake nufi da wannan. Sannan kuma ba wai cire hazzin shaiɗan, cewa an cire wajen da inda hazzin zai zo da nan ne zai zo, to amma maimakon nan sai aka cika wajen da hikima da imani. So ba hazzin ne akwai shi daman ba. Zan ƙara baka misali. Wannan duka misalan da muke bara takribi ne kawai, takribi ne. Baka ganin mutane wani lokaci sai su ciro plate a waje da yake yana rufe, yana cikin cikakken tsafta, amma in aka ɗauko sai kuma a je a wanke, wanda wanke wannan a haƙiƙa Ba abin da aka wanke. A nawa da na gidana da na gidan wani kila zai zama da abin da aka wanke, amma akwai na wajen da in aka ɗauko ba abin da za a wanke, amma za a wanke ne saboda dan yuyuwan wai da a ce ma wani abu zai hau, to ga yanda za a yi a kawar da abin. To zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da haka, da a ce hazzin zai hau, to ga shi a tabbatar an cire shi an kawar da shi, amma ba dan akwai hazzin ba. To kuma a haka ya wajaba dinga kallon dukkan makamantan waɗannan hadisan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Sallama ya ce musu ni lastu ka hayatukum. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kwana wajen ubangijinsa, yana ciyar da shi, yana shayar da shi, to wasu sai su ce to in Allah yana ciyar da shi yana shayar da shi, ya zama kaman ba saumil wisal kenan ba.
Ba mene?
Ba kaman ba saumil wisal kenan ba. To shine nake neman ƙarin bayani, ya kamata mu ƙara fahimtar shi ina kwana wajen ubangiji na, yana ciyar da ni, yana shayar da ni.
Bawan Allah. Wato ya tambaya akan a hadisin ayyukum ka hay'ati abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ko abitu wa li mut'imun yut'imuni wa sakin yasqini. To abinda nake so mu fahimta a nan wajen, a shi abinci da abin sha wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka ɗauka abinci da abin sha wajena da wajen ka ne. Ina fatan mun fahimta. Zan ƙara bayani. Wato daga cikin ciyarwan Allah hana yunwa. Daga cikin ciyarwan Allah hana yunwa. Daga cikin shayarwan Allah hana kishi. Ya hana ta isa gare ka, bai shayar da kai ba? Ni da kai ne in za mu shayar sai mun sami wannan mun zuba mun ba mutum a baki ya sha, sai ya shiga jikinsa sababi. Ni da kai ne muke bukatan sababi. Shi wannan yana da manufa, shi sababi ne dan wani abu. To shi Allah in zai yi abin, abin yake bayarwa ba sababin. Ina fatan an fahimta. To shi ne li mutimun yutimuni wa sakin yasqini. So abin da dama ake shan ruwa menene shi? Ba kishi ba ne? To Allah ya hana kishin, kana jin kanka a ƙoshi. Yunwa ne yake sa dama neman abinci? To Allah ya hana yunwa. Dama sababi ne fa ke sa ka wahala. Shi kuma Allah shine musabbibul asbab, shine mai yi ba sababi, mahaliccin sababin. Saboda in ya so sai ya samar ba tare da sababi ba. To wannan shine irin bayarwan Allah, shine zaka ji a minahus salbi da ake cewa. Ko? A yanzu inda zaka fahimta, sai mutane biyu suka zo, ɗayansu ba shi da lafiya, yana fama da ciwon kai. Sai likita ya ba shi magani, sai ya sha, sai ya ji sauƙi. Da daddare ƙarfe 9 sai ya kwanta har gari ya waye lafiyan shi lau. Ɗayansu kuma bai ciwon ba kwata-kwata, lafiyansa lau har gari ya waye. Sai suka zo da safe, sai aka ce, ah, yaya? Sai ce, a ni ai likita na, yana nufin Allah, ya bani magani don haka na kwana lafiya, ni ban ciwo ba. Sai wancan ya ce, eh, shi ma likitan asibiti ya ba shi magani ya sha, don haka ya sami sauƙi har zuwa safe. Shin kowannensu ya yi ƙarya ne? Ai Allah ya baka magani, mafi girman magani shine hana cutan ya same ka. Ba sai da cuta ya samu ba sannan aka nemi sababi. To saboda haka li mut'imun yut'imuni wa sakin yasqini, ai ya wadatar da ni daga wannan asbab din. Ko ya wadatar da ni daga asbab. Saboda haka sai kuma sannan bayan haka, in Allah ya so, in Allah ya so sai ya sa ma ka riƙa jin bakinka gashi kana tauna dabino ko kana tauna abinci, Ba abincin a bakinka, babu, amma ka ji kana jin daɗin shi da garɗin shi da komai, kana haɗiyewa. Ko ba haka ba? Allah mai iko ne akan haka ko? Shin wannan cin zai karya azumi? In ba a ji yunwa ba za a buƙaci abinci? To. Saboda haka lamarin Allah ma ai ba lamarin Allah ya wuce haka da yawa. Saboda haka shi wannan kawai li mut'imun yut'imuni wa sakin yaskini, kawai Allah bai buƙatar da ni zuwa ga ku wannan abubuwan naku. Ah, yanzu ka ɗauki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ciyar da mutane ya shayar da su. Sai a kawo nono a kwano ɗaya, kwano ɗaya, sai mutum 100 su sha, kowa ya ƙoshi, kuma nonon na nan yadda yake bai ragu ba. Hadisin Abu Huraira yana nan yana kumfan shi yana cike da kwano. To me suka sha? Mut'imun yut'imuni wa sakin yaskini. Ko ba haka ba? Me suka sha waɗanda suka sha ɗin nan? Ko hadisin Jabir ibn Abdullahi, a kawo ɗan akuya ɗan ƙarami da masa ƙwara ɗaya a bar su a wuta, hadisin Bukhari shi ma. Ko mutanen Handak gaba ɗayansu, gaba ɗayansu wajen mutum dubbai su zo kowa ya ci ya ƙoshi, akuyar tana nan yanda take, masan yana nan yanda yake. To me suka ci? Ma indallahi. Ko me suka ci? Duka wannan hadisai ne a Sahihul Bukhari da Muslim, yan uwa, ba tatsuniya ba ne. Hadisan Bukhari da Muslim ne. Masa yana nan bai ragu ba, naman akuya yana nan yadda yake bai taɓu ba. Ko wancan hadisin mutanen Siffa da Abu Huraira da ya ga Sayyidina Umar ya tambaye shi aya, ya ga Sayyidina Abubakar ya tambaye shi aya, manzon Allah ya ce ya zo, aka zo ya ba su. Ko wancan hadisin shayar da ruwa na wannan matar mushrika da aka ɗauko daga tulunan ta aka shayar da duk sahabbai, kowa ya cika komai nashi, kuma nata suna nan yanda suke, har sai da aka ce ma duba ki gani mun rage wani abu ya ragu. Ko hadisin Jabir ibn Abdullahi da mai bin shi bashi, ko na ko Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah na mai bin shi bashin dabino bai Yahude, ko dabino yana nan yanda yake, aka kulla buhu 10 daga ina, yana nan yanda yake bai ragu ba, ga kuma buhu 10 an kulle su. Saboda haka duka waɗannan abubuwa ne da muke buƙatar mu fahimce su, mu gane lamarin Allah ya wuce. Wato in mutum ya sauko da abin matsayinsa ne sai ya kasa ganewa. Ko? Allah ya taimake mu. Alaikum salam.
Mumuni da salihin bawa ne suka kwata bambanci. Shine kawai tambaya ta nan.
Na gane. Bainahuma umumun wa khusus mutlaq. Mu'mini ba dukkan mu'mini ne zai kai watan salihi a babin istilahi. Mu'mini duka ya kamata ya zama salihi ne, amma idan aka ce a bawa salihi, to muƙami ne ƙari akan mu'mini ami. Ka san mu'mini yana zuwa da ma'anan musulmi kawai. Fa akhrajna man kana fiha. To kaga wannan a nan yana nufin musulmai kawai gaba ɗaya. Fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimi. To kuma yana zuwa da ma'ana mai ɗaukaki. To amma shine wanda yake ma'ana ne, ma'anan shi na hadisin Jibril, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, rusuhin wannan ma'anonin. To shi kuma salihi galiban ana nufin mutum wanda salahi, watan kasancewa ya zama mashi daidan, ya zama mashi ɗabi'a, ya zama mashi sifa, watan kasancewa nagarta ta zama mashi sifa. To a taƙaice galiban in aka ce salihi ana nufin waliyi, mutumin da ya zama nagarta ta zama mashi sifa, watan mutum mai tsoron Allah, mai ibada, ba a tuna munanan abubuwa daga wajensa. To galiban shi ake ce masalihi. A shaidan mu na bayi, so salihi makami ne maɗaukaki akan mujarradin mu'mini.
Na.
Tsohuwata ne ta rasu, sai tana da azumi, ni kuma ban san azumin ko nawa bane a kanta.
Mutum ne ya rasu yana da azumi, ana bin shi bashin azumi, abinda ka faɗa kenan don ban ji ka ba.
Sai kuma
Mutum ne ya rasu ana bin shi bashin azumi na farilla ko mahaifiyar, ai ba sai ya yi reference da wane ko wane ba, kawai dai mutum ya rasu ana bin shi bashin azumi.
mahaifiyata. Eh, haka. Zai yiwu in zan mata rama.
Za a yi rama masa, za a iya ramawa. Za ka iya ramawa.
Okay.
Duk da dai ya saba da mashhurul mazhab a Malikiya, amma dai hadisai sun tabbatar da haka. Oh, baka san adadin hadis azumin ba? To amma na wata ɗaya ne, a cikin wata guda ne, ko shekaru da yawa ne? To ba shikenan sai ka 29 ba? Na. Ka san to shine dai mafi shahara saboda dacewansa da hadisi. Na'am.
Akramakumullahu, yanzu kamar shi wannan azumin da zai yi ya zama na kamar wajibi ne duk wanda wani nasa yake da irin wannan azumin ya rasu a rama masa, ko kuma dai kawai a ɓangaren za a ce, ko kuma in ya ga dama yayi ne, ko kuma bai wajaba ba ne ba, ko ya wajaba a yi musu?
To, wato ka san ita ibada, ko da ban so in shiga nan ba, ibada badaniya ce ko maliya da sauransu, shin wani zai iya wa wani ibada wanda take badaniya ne? Saboda hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga wanda mahaifinsa ya rasu da azumi a kansa cewa ya rama masa. Ya ce bashin Allah shine mafi cancanta a biya. To don haka ya kamata a biya, ya wajab, ya kamata, ya zama wajibi a biya a taƙaice. In ka tabbatar wani bai biya ba cikin wanda suke da haƙƙi kamar 'ya'ya, sauran aƙila, to ya kamata a biya. Na'am.
Assalamu alaikum. Karamakallah, Iblis da ake faɗa, ake cewa yana tare da mala'iku. A da, Iblis da ake cewa yana tare da mala'iku a da, shin a matsayin mala'ika yake ko a matsayin aljani yake tun da?
Ban ji ba. Ga aya nan ta ce illa iblisa kana minal jinni, kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih.
Na'am.
Ai Allah ya faɗi cewa shi aljani ne.
Na'am.
Qur'ani ta faɗa bi nassin sarihi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Kamar misali akwai bashika wanda ba a san adadinsa ba, wanda bata faɗa ba, za a iya bayar ko a yi sadaka wanda ba mu san su ba haka dai.
Lokaci ko? Tambayar ka sai ta zama ta ƙarshe. Kamar shi wanda ya rasu akwai basussuka a kansa?
Eh.
Ba a san adadin su ba. To kaga wannan ijma'an sai an biya.
Ba a sani ba ne.
Ba ma a raba gado sai an biya ai.
A haka ne, to misali ba mu san mutanen ba.
Ko?
Shi yasa ne.
To sai a jira duk wanda ya zo ya claiming cewa yana bi bashi kuma da wani alama da yake nuna haka. Sai a biya shi.
Okay, to shi kenan.
Amma dai sadaka ba zai wadatar ba.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.